Ni fa ina da tantama cewa wata canja shi aka yi a asibiti, ba jinin mu ba ne wannan.
To in ban da hukunta, yanzu nan gurin ki duba ba ki gani duk ya babare.
Damuna.
Yi mu shiru. Yanzu a ce nan gurin kwano ɗaya na siminti kuna rayuwa a gidan ba za ku iya siya ku gyara ba. Ga 'ya'ya rakwataf ba kwa family planning.
Menene kake a kasuwar? Bannatar masa da dukiyarsa kake la'anta masa saboda baka san zafin su ba.
Da takardu ba kake aiki, da takardu kake aiki da kwamfuta, amma kuma har a shammace ka, har mutum mahaukaci ya shammace ka, kai ka wuce mahaukaci ma kenan. Ba za ta yiwu ba.
Ni fa jiran haka nake kullum a tsaune nake, ina sauraron ka ko ta ina, ko dare ko rana ko gumi ko ɗari.
Wancan ya gaya ma wancan ya gaya ma, kuma duk ba wani mai kawo silar tashin hankalin sai kai.
Ka daure ka da mari in kana kallo na.
Daina kallon su, ya haƙuri.
Kallo na zan ke ku zo ku har haɗa kayayyakin ku gabaki ɗaya.
Ko su waye a ciki a tashe su, ko su waye wa'annan su na sani yan hayana.
Kawai abin da yasa ban gaya mahaifinku ba saboda kada ransa ya susu.
Na fi son kaina da kowa, ban ki kowa in mutu ba in rayu. In kana neman ɗan son kai ni ne.
Duk maganar da za ka yi ka gaya min abin da ya shafi gidan nan, amma kar ka kare min maganar Usman.
Ai ni Alhaji, inda a ce ina cikin gidan nan yanzu, wallahi sai mun ragargaje shi. Allah ne ya taimake shi ba ma cikin gidan nan.
Ku ba shi haƙuri.
Kai, kar ku ban haƙuri, kar ku ban haƙuri, don kuna bani haƙuri ji nake kamar kuna samun kusa.